أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma sauraron mu, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kuma riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ƙarƙashin wannan program da muke gabatarwa na wato abin da ya shafi fassarar mafarki. Alhamdulillah, yau bi ridallahi wa qudratihi za mu magana ne akan fassarar mafarkin wato kifi. Menene ma'anar wato mafarkin kifi? Menene abin da yake ba da labari? A misali, za ka ga wani yayi mafarkin yana kama kifi, wani za ka ga yayi mafarkin an bashi kyautar kifi, ko kuma ya ga kifin da idansa. Ala ayyi halin dai, ya danganta da irin yanayin yacce mutum yi mafarkin. To za mu yi magana a jumlatan, za kuma mu yi tafsilan ala qadri taqa, gwargwadon iko insha Allah. Kamar yacce yan uwa suka sani, a Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci. Kamar yacce yan uwa suka sani, a cibiyar Asankawi Native Medicine Kano tana harhaɗa magunguna daban-daban na abin da ya shafi wato zallar garukan gargajiya domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam a ɓangaren basir, shawara, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, da kuma abin da ya shafi wato sadidan na maganin ƙarfin maza. A ɗaya ɓangaren kuma akwai sabulu da muke haɗawa wanda da yawa 'yan uwa sun san wannan sabulu, musamman waɗanda suke zuwa gida domin yin mu'amala da mu. Wannan shine sabulun da nake magana a kansa. Wannan sabulun yana da matuƙar tasiri sosai a gangar jikin ɗan adam, musamman abin da ya shafi ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, mutumin da yake fama da wato matsalar aljanu, ko kuma macen da take fama da matsalar aljanu, ko kuma abin da ya shafi wato lalata sihirin jiki, dafa'i da jalabi, ibdali, ko kuma abin da ya shafi wato raddi, ko kuma rashin lafiya majahuliya a gangar jikin mutum. Zaka ga mutum, idan an ce majahuliya, cuta ce wacce za ta dinka takurawa gangar jikin ɗan adam. Za a je asibiti a yi awo, a dawo gida a ce ba a ga komai ba. To ana yin amfani da wannan sabulun, albarkacin manzo Allah sallallahu ana samun warwara, ana samun mafita. Yace ake amfani da wannan sabulu, ana yin amfani da shi kamar ya ce ake amfani da normal sabulu. Sharaɗinsa ƙwaya ɗaya ne: idan ka mallaka ka fara amfani da shi, ba za ka kuma yin amfani da wani sabulu daban ba har sai wannan sabulun ya ƙare. Shine sharaɗinsa. Akwai kuma hayaƙinsa da ake haɗawa da shi wanda yana ƙarfafa wannan sabulun matuƙa gaya a ɓangaren lalacewar harkokin kasuwa, farin jinin samari da 'yan mata, matsalar aljanu, abin da ya shafi wato warware sihirin jiki. Wannan shine a nambar waya kuma da za a iya tuntuɓar mu domin fassarar mafarki ko kuma neman istikhara ko kulluwar mu'amala. Za a iya kiran mu direct ko kuma ta hanyar WhatsApp 070 663 772, sai kuma 916. Muna roƙonku masoya Annabi alaihi salatu wassalam, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel mai tarin albarka a Sankawi TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi mana share domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah yan uwa, wato idan ana magana akan fassarar mafarkin kifi, Ibnu Sirina da Abdulgani Annabulisi sun yi magana. Kamar yacce nake faɗa har kullum, duk abin da nake yi ba wai da ka nake yi ba. Majority ina amfani da malamai guda biyu ne. Duda idan na tashi wato fassara mafarki, nakan yi ƙoƙari na bibi maganganun malamai da dama, me suka faɗa, me suka tabbatar akan wannan mafarkin. To a ƙarƙashin abin da suka faɗa, ni kuma sai na wato fitar da natija ƙwaya ɗaya, sai ne wa al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam bayani domin na amfanar da su. So sai dai har kullum nakan faɗa ina cewa wato da yawa na fi amfani da wato maganganun Abdulgani Annabulisi ko kuma Ibn Sirina. To yau ma dai insha Allah da su zan kafa hujja a wannan fassarar mafarki. Na ce za mu yi magana jumlatan, za kuma mu yi tafsiran. Idan an ce jumlatan, menene abin da gundarin fassarar mafarkin kifi yake ba da labari? Idan an ce tafsilan, za a ce ai yayi mafarki a yanayi kaza kaza ne, yanayi kaza kaza ne. To za mu fara daga wato jumlatan. Ibn Sirin ya ce wato shi fassarar mafarkin kifi jumlatan, a tattare gaba ɗaya, yana ishara ne akan wato bujurowar wani arziki, albarka, alkhairi, A sha'anin rayuwar ma'abucin wannan mafarkin. Ya ce ko kuma ya zamana ishara ce ta wato bujurowar wata asara, rasa wani abin amfani, ko kuma munana munin halin ma'abocin mafarkin, ko kuma wato bujurowar kunci ko kuma damuwa a sha'anin rayuwar shi ma'abocin wannan mafarkin. Abubuwa guda biyu kenan da shi Ibnu Sirin ya bada labari jumlatan kenan. Abu na biyu kuma, Malam Abdulgani Annabulisi yana cewa shi wato mafarkin kifi shi ma dai ya ce ishara ce ta abin da ya shafi wato a bujurowar arziki, alkhairi mai tarin yawa. Shi ma ya tabbatar da cewa wato wani zubin mafarkin yana zuwa da akasin haka, kamar ya ce shi ma wato Ibn Sirin ya yi bayani. To yan uwa, tafsilin idan muna so mu rarrabe shi wato mafarkin kifi, akwai wanda zaka ga mafarki zai yana cin kifin. To menene ma'anar idan mutum yi mafarki yana cin kifi? Idan kai mafarki wato kana cin kifi a rayuwarka, musamman ya zamana kifin a manya ne, to wannan yana ishara ne akan samun wata dukiya, bujurowar wani arziki a sha'anin rayuwarka. Idan kuma ya zamana kifin ƙanana ne, to wannan yana ishara ne akan me? Wato akwai ishara na bujurowar wani kunci ko kuma damuwa a sha'anin rayuwarka. To akwai wani tafsili da shi a wato Abdulgani Annabulisi yayi akan maganar wato shi fasarar mafarkin. Yace idan ka yi mafarkin kifi ya zama na kifin yana da adadi, to ishara ce ta wato kai ɗin da kai mafarkin wal Allah kana tare da sutura, to kuma Allah zai ƙara ma akan suturar da kake kanta. Wato kana cikin wani liɗifi, Allah zai ƙara laɗɗafa ma a bisa wannan liɗifin da kake ciki. Amma idan ya zamana wato kifin bai da adadi, bai da adadi, to ishara ce ta samun wata riba a rayuwa, bujurowar wato a wata mu'amala da za a samu dukiya ko kuma abin da i kama da haka. Misali, idan kifin daga huɗu abin da i sama yawa, to wannan shine abin da yake ba da labari a kansa. Akwai kuma magana akan wato mafarkin kifi, mutum ya zamana yana cin kifi amma kuma kifin ɗanye ne. Yawa, menene fassarar mafarkin mutum yana cin ɗanyen kifi a cikin bacci? To wannan yana ishara ne akan wato riskar wani matsayi wanda yake maɗaukaki a sha'anin rayuwar ma'abucin wannan mafarkin. Sai dai kuma ya fi kama da wato mafarki na abin da ya shafi wato mulki, ya fi kama da mafarki wanda ya shafi wato sha'anin mulki, musamman idan ya zama da shi ma'abocin wannan mafarkin yana da alaƙa da sha'anin mulki. To akwai yiwuwar wala Allah a wani wanda yake a gaba da shi zai mutu ya bar kujera a na'ibantar da shi akan wannan kujerar, ko kuma ya zamana wani matsayin ne za a ɗora shi a kansa. Ala ayyi halin dai ishara ce ta riskar wato wani matsayi maɗaukaki idan mutum ya ga yana wato cin kifi ɗanye. Idan kuma ya zamana kai kana cin kifi a gashashe ko kuma soyayye, to wannan yana ishara ne akan bujurowar wani alkhairi wato mai girma, saduwa da wata riba a sha'anin rayuwa, biyan buƙatar ma'abocin wannan mafarkin tare da wato tabbatuwar wani buri da yake a sha'anin rayuwarsa. Yawwa, idan kuma ya zamana mutum gani yana kama kifin, to wato ishara ce ta abin da ya shafi wato irtikabin wani zunubi mai girma. Ishara ce ta wato mutum zai aikata wani zunubi, wani saɓon Ubangiji subhanahu wata'ala. Kaga kenan ana yi wa mutum tahaziri, ko dai yana aikata zunubin ko kuma zai aikata, to ya ji tsoron Allah idan yana aikatawa. Idan kuma abin ya bujiro, to ya yi ƙoƙari wato ya dandake ruhinsa ya hana ta aikata wannan kuskuren. To ya danganta da yanayin kuma wato ya ce mutum ya ga kifin. Idan kaga kana kama kifi wato a cikin wato ruwa wanda yake gurɓataccen ruwa ne, to shine wanda yake ba da labari akan wato shiga wani tsanani na rayuwa, bujurowar wani kunci, yawaituwar damuwoyi a sha'anin rayuwarka idan kaga kifin a cikin gurɓataccen ruwa. To amma idan ka gan shi a cikin ruwa garai-garai, tsabtataccen ruwa, to wannan yana ishara ne akan bujurowar alkhairai masu tarin yawa a sha'anin rayuwarka, ko kuma a bujuro ma da labarai masu daɗi wanda idan ka ji za ka ji daɗi, kuma abin da aka baka labarin Allah zai tabbatar da shi a kanka.
Wannan shine abin da yake da akwai a alat taqsir kenan a taƙaice akan abin da ya shafi wato fassarar mafarkin kifi a sha'anin wato bacci. Saboda haka mune wa 'yan uwa fatan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, albarkacin shugaba alaihi salatu wassalam. As-Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar adda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.